Haka ake faɗa a fili jama'a, ake cewa Barhama maganin bala'i. Wannan karatun ya ci karo da kalmar da muka faɗa yanzu, Allahu la ilaha illa huwa. Shine ake bautawa shi kaɗai, a gurinsa kaɗai ake neman biyan buƙata, a gurinsa ake neman maganin bala'i. Shi da kansa ya faɗa Qur'ani, ya ce lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ce ne kul ce ne lan yusibana, ba abin da zai same mu na me? Na bala'i. Illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta gare mu. Huwa maulana, shine majibincin al'amarin mu, kuma zuwa ga Allah ne duk wani mai imani ya kamata ya dogara. Duk mai imani a gurin Allah kaɗai yake neman maganin bala'i, a gurin Allah kaɗai yake neman arziki, yake neman sa'a. Kun gani? Wannan karatun ina shan maimaita shi saboda zuciyar mutanen mu ta gajiya wajen dogara da Allah. Wallahi zaka ga mutum har mutum, amma an koya masa cewa waɗannan mutanen suna biyan buƙata, don haka ya tsaya kai da fata yana bautar su. Domin duk wanda ka ɗaga hannu ka roƙa, wallahi ka bauta masa. Wallahi duk wanda ka roƙa, wallahi ka bauta masa. Jama'a, wannan mutumin fa da ake bauta masa, ake cewa yana biyan buƙata, ake ce masa maganin bala'i, wanda ya san wane ne shi ya san yayi rashin lafiya fa kala kala, ya tafi neman magani har gurin Turawa.
Haka ne.
Kun gane?
Haka ne.
Na farko kuna ganin da tabarau, wannan tabaran na ƙarin gani ne, ido ba lafiya. Me yasa bai wa kansa maganin matsalar ba? Na biyu, lokacin da rashin lafiyar ajali ta kama shi, ya tafi ƙasar Turawa, Paris, Faransa. A can ya je ya kwanta asibiti ya nemi magani a gurin Turawa. Turawa maƙiya Allah, maƙiya Rasulullahi, su suka rinka ƙaƙaba man na'ura a jika. Yana me? Yana neman lafiya. Daga nan Faransa ma bai samu lafiya ba, daga nan aka kuma ɗaukansa aka tafi Ingila. Da aka je Ingila, a Ingila ya mutu a asibitin Turawa don neman lafiya. Kuma yanzu zai iya biya mun buƙatar shi ya tafi gurin Turawa neman magani?
Ina.
Ko ba gane karatun ba?
Haka ne.
Shirme ne kawai aka ɗora mutane a kai, amma mutum ne kaman kowa, malami ne daga cikin malamai, amma ya ɗora mutane akan keken ɓera suka zo suke bauta mara. Ina fata kun gane zancen. In ka zo magana akan aƙida, imani da Allah, wallahi a nan ƙasar dai in ba ka yi maganganu irin waɗannan ba, ba abin da kai. Domin karatun da ka koya mutane, to ga waɗanda suke rusa shi can.
Gaskiya ne, wannan haka ne.
Ana fitowa a fili a ce wane maganin bala'i, bayan Allah ya ce shi kaɗai ne yake maganin bala'i, shi kaɗai. Bala'in ko babba ne ko ƙarami.
Haka ne.
Kun gani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ya san Allah, balma duk wanda ya san Allah shi ya sanar da shi Allah. Da aka je za a yi yaƙin Badar da kafirai da musulmi, wa ya kai wa kukansa?
Allah.
Haka ya rinka cewa Allah.
Har mayafin shi na faɗuwa.
Saboda ɗaga hannu yana ƙasƙantar da kai zuwa ga Ubangijinsa, yana cewa ya Allah, waɗannan 'yan mutanen idan ka bari aka halakar da su, baka da sauran mai bauta maka.
Bakin iya su kenan kawai da fito da su.
Iya suke nan ɗaka da waje, sahabban manzo Allah 300 ne a lokacin nan. Jama'a, kun gani?
Na'am.
300 ne a lokacin. Ya ce ya Allah, in ka bari aka halaka waɗannan mutanen, baka da sauran masu bauta. Allah ya kalli ƙasƙantar da kan da ya zuwa gare shi, ya taimake shi, sai ga mutane 300 sun fi ƙarfin mutum 1000.
Allah.
Ina fata an gane. To imani da Allah shine zai sa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Imani da Allah shine zai sa ka ji cewa mai biya maka buƙata kaɗai Allah ne. Imani da Allah shine zai sa ka tsaya a iya Allah ɗin, ba ka haɗawa da wani. An gane?
Na'am.
To sai ce imani da Allah wa bi asma'illahi, da sunayen Allah, Wa sifatihi, da siffofin Allah. Sai ya ce wa minal imani billahi, yana daga cikin imani da Allah. Kaji?
Na'am.
Al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabi. Kai imani da Allah, to kai imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa. Duk siffar da Allah ya siffanta kansa da shi a cikin littafi, ka faɗe ta yanda take, kar ka kauce. Ka faɗawa Allah sunan da ya raɗawa kansa. Na farko abu biyu muka faɗa ko? Asma'illahi da sifati, sunayen Allah da sifofinsa. To sunayen Allah na farko ba a raɗawa suna sai wanda ya raɗawa kansa.
Na'am.
Ko kuma aka ji annabinsa ya gaya mana.
Na'am.
Kun gane maganar?
Na'am.
Muna da sunayen Allah 101. Allah ta'ala ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha ko? Allah yana da sunaye, ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Sai malamai suka lissafa sunaye, sunaye, sunaye 99. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 ko? Isman.
Isma.
Allah yana da sunaye 99, mi'ata illa wahid, 100 ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna. Wanda duk ya kiyaye waɗannan sunayen zai shiga aljanna. To, kuna ji ko?
Muna ji.
In ka duba littattafan tauhidi, za ka ga jerin sunayen Allah ɗin nan. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min Har zuwa ƙarshe.
Zuwa ƙarshe.
Wannan jerin wanda aka furbutawa a littattafanmu shi ne wanda ya fara daga Allahu Ar-Rahman ya ƙare da As-Sabur. Kun gani?
As-sabur.
99. In ka duba waɗansu littattafan ba waɗannan ba ne. Sunayen ba waɗannan ba ne. Kun gani?
Na'am.
Me ya faru? Waɗannan ɗin a cikinsu akwai waɗanda ba su inganta ba.
Haka.
A ingantattun hadisi.
Eh, hadisi na tacewa.
Yawwa. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai sunayen da suke ingantattu ne daga hadisi da Ƙur'ani.
Haka.
A nan wurin ba sa su ba.
To, a waɗanda da sun kai.
Yawwa. Wannan ne yake nuna maka su sunayen ba iya 99 ɗin ba ne.
Tabbas.
Kun gane? Da Allah ya ce walillahi asma'ul husna. Manzo Allah ya faɗa ya ce inna lillahi 99 isman mi'ata illa wahid, cewa Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya, amma ba ta yi iyakacin sunayen kenan ba.
Ƙwarar gaske. Haka ne.
Kun gane? Ba iyakacin sunayen Allah 99 ba ne ba, ba iyakacin su kenan. Waɗannan waɗansu zaɓaɓɓu ne, in ka kira Allah da su zai amsa, in ka roƙe shi da su zai baka. Amma wannan baya nuna iyakacin su ne sunayen Allah. Saboda hadisin can da ya ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka.
Sammaita bihi.
Ya Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna naka sammaita bihi nafsaka, wanda ka ambaci kanka da shi.
Aw anzaltahu.
Aw anzaltahu fi kitabika, ko kuma ka saukar da shi a cikin littafinka.
Aw allamtahu.
Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da shi wani a cikin halittarka.
Aw ista'sarta bihi fi.
Aw istasarta bihi fi ilmil ghaibi inda. Kai, akwai ma sunan da shi Allah shi ya san yana da shi kawai. Kun gane maganar? Kenan akwai wani suna wanda wani bawa daga cikin bayan Allah Allah ya sanar. Kun gane maganar? Akwai wani suna da shi Allah shi ya san ma yana da wannan sunan. Akwai wani suna da Allah ya saukar da shi a littafinsa ƙarara kowa ya sani. Saboda haka sunayen Allah ba su da iyaka. Wannan ɗari ba ɗaya waɗansu zaɓaɓɓu ne da suka inganta kawai ake so in za ka yi addu'a ka yi amfani da ɗaya daga cikinsu. To duka sunan da Allah ya sa wa kansa shine sammaita bihi nafsaka. Duka sunan da Allah ya saukar a cikin littafinsa. Duka sunan da Allah ya sanar da wani bawa daga cikin bayansa. Duka sunan da Allah ta'ala shi ya san wa kansa wannan sunan. To duka waɗannan sunayen sunayen Allah ne, kuma dole ka yi imani da su. Shine karatu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Haka kuma yana daga cikin da ya